Sai ce la'allahum yarshudun. Idan bayina sun tambaye ka, ya manzo Allah, game da ni, ka ce musu a kusa nake. Nace to Allah da yake kusa ya ce kuma a roke shi, wani ya je gaban shehu, gaban hoton Shehu Ibrahim, ya ce yana neman taimako na waƙa. Nace wannan ai ka san shirka ce, sai dai shi ba da bai tunda baya raye. Ba za mu mishi hukunci da cewa ga hukuncinsa a wajen Allah cewa ko ya yarda ko ya mutu yana kafiri ba, saboda ba mu sani ba a sadda ya mutu ba ma wajen. Wataƙila ya riga ya tuba ko ya gyara alaƙarsa da Allah. Idan muka zo muka masa hukunci, to za mu iya shiga tsakanin bawa da Ubangiji kenan. Sai dai mu faɗi abin da ya yi a hukunce ko da amma da yana raye yanzu za mu iya samun sa mu tambaye shi. Domin kuwa a sadda mutum ya aikata kafirci, Shekul Islam ya rubuta littafi na ga tafsir ne fi hakami takfir, in ban manta ba haka sunan littafi yake, yayi jawabi a game da abin da ya shafi takfir, kafirta mutane a sadda suka faɗa wani abu na abin da ya shafi kafirci, to ba za a kafirta su ba kai tsaye har sai an yi musu iqamatul hujja, an bi ka'idoji na kafirtawan tukunna kafin a kafirta su. Bare shi yanzu da ya koma zuwa ga Allah, baka da daman da zaka iya kafirta shi, duk kasance yayin wannan baka sani ba ko ya mutu akan wannan abin ko ya mutu ba ko ya tuba tsakanin shi da Allah. Wannan wani abu ne wanda yake sirri ne tsakanin bawa da ubangijinsa. To tsakani ga Allah, wannan tattaunawa akwai abubuwan da mun tattauna su da yawa, wanda har na kawo babin nake cewa da ya ce to ai shi bai ji inda ya ce yayi sujuda ba. Nace to ai tsakanin roƙon Ubangiji, roƙon wani Allah da sujuda abu ne wanda yake da kusa da juna. Idan an ce sujuda, sujuda yana ɗaukan ma'anoni da yawa. Idan an ce wani lokaci ruku'u yana ɗaukan ma'anan sujuda, kamar yadda Allah ya faɗa game da Annabi Dawuda alaihi salatu wassalam, yake cewa wa zanna Dawudu annama fatannahu fastaghfar rabbahu, Allah ya ce wa kharra raki'an wa anab, Allah ya ce faghfarna lahu zalik. Dawuda ya tabbatar da ya samu matsala a wannan lokaci sai ya faɗi, wa kharra raki'an a nan ayi wa kharra sajidan. Kaga a nan an ɗauki ruku'u a matsayin wa sujuda. Sannan akwai inhina'i, shi ma malamai suna ce mai ruku'u amma kuma sujuda, amma shi inhina'i kaga bai kai matsayin ruku'u ba. Idan mutum ya dukar da kai shi ake ce mai inhina'i. Idan mutum kuma ya duka da gadon bayansa, wannan ruku'u ne. Kaga mataki mataki ne. Idan mutum kuma ya sa goshinsa a ƙasa, sunan abin da ya shi ma me, to shi ma abin da ya ruku'u ne. To a nan abin da nake so in ji hankalinmu daga ƙarshe shine ɗan ɗariƙa ƴan uwanmu, a sadda wani ya zo muku da abin da ya saba ma tunanin ko ya saba ma abin da kake ganin fahimta ce, akwai buƙatan kafin ka ƙaryata shi ko kuma ka ja da shi, ka buƙaci dalilai da hujjoji a wajensa wanda kake ganin za ka iya tsayawa a gaban Allah da shi. Amma idan mutum ka zo ka ƙaryata shi a sadda ya kawo wani abin da ya sa a tunaninka, har akwai ka ce ƙarya yake, to wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da zai sa Allah ya toshe maka hanyar fahimtar gaskiya. Ni gaga ina tafiyar sunna, ni ina cikin tafiyar mabiya Ahlus sunna wal jama'a, amma har gobe ina addu'a Allah ta'ala ya nuna min abin da yake gaskiya gaskiya ne ya bani daman binta, duk abin da yake ƙarya ƙarya ne Allah nake roƙo ya bani daman guje masa. To idan muka rayu a irin wannan, ba za mu mutu akan bata ba. Allah ta'ala ba zai gushe ba, zai ci gaba da nuna mana hanyar shari'a da hanyar da za mu samu wa tsira a ranar kiyama. Amma duk sanda aka kawo abu ko wani mutum, saboda muna ganin ba dan ƙungiyar mu ba ne ko kuma ba dan tafiyar mu ba ne, mu zo mu wato ainihin a ƙaryata shi kai tsaye, to zai zama ƙaryatawan yana komawa zuwa gawa Allah ne da manzansa. Kaga wannan yana iya sabab mutum ya yarda ko kuma Allah ya toshe maka hanyar shari'a. Mu zamanto muna da ɗabi'a irin ta Abdullahi bin Salam. Abdullahi bin Salam ba Yahudi ne, amma kafin annabi ya bayyana a matsayin manzon Allah, yana ɗaya daga cikin mutumin da ya bincike a cikin littafansu na Yahuda, ya gano annabi zai bayyana a ƙarshen zamani. Abdullahi bin Salam ya ta roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ta'ala ya nuna mishi hanya ta gaskiya, ya nuna mishi wannan manzo da zai bayyana a ƙarshen zamani, iman da shi. Allah ya tsayaita rayuwar Abdullahi bin Salam har sai da annabi ya bayyana. Annabi yana bayyana, Allah ya azurta Abdullahi bin Salam da yi wa annabi da yin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai gashi ya ga annabi, ya ce sadda na fara ganin idan fuskar manzo Allah, ya ce ina kallon fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na gane cewa wannan mutumi ba mutum ne wanda za a tuhume shi da ƙarya ba, ba mutum ba ne wanda yake makareci ko abin da zai faɗa ya zama ƙarya ba. Daga nan ne kawai sai ya ce sai na yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga me yasa Allah ya taimaki Abdullahi bin Salam ya yi imani, tare da cewa akwai ƴan uwansa Yahudawa sun iya yarda da manzo Allah, saboda a tun farko da suka karanta labarin zuwa manzo Allah ba su kudurta yin imani da shi ba, ba su kudurta cewa in ya bayyana ko a wani yanayi ba ne za su yi imani da shi. Sai sa Allah ya hana musu shari'a, irin su Yahudawan Banu Nadir da wanda suke garin Madina, galibin su haka suka zo suka kin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda sun karanta littafan sa amma suka yi kunna uwan shegu.
Amma shi Abdullahi bin Salam sai Allah ya taimake shi saboda addu'an da ya Allah ya nuna masa gaskiya, sai Allah ya nuna masa. To a koda yaushe 'yan uwa musulmi, na farko dai duk wanda ya zo da gaskiya ko a wani ɓangare yake, mai ƙoƙari mu duba mu tantance, kar mu ƙaryata kai tsaye, mai ƙoƙari mu tantance kafin mu wato ainihin yanke hukunci. Mu kuma Ahlus Sunna 'yan Izala, kar mu riƙa mai 'yan ɗariƙa kuɗin goro. Wannan ya tabbatar man da cewa lalle 'yan ɗariƙa ba duka ne suka taru suka zama ɗaya ba. Mu mun sa akwai mutanen da wallahi a shirye suke a sadda gaskiya zo su karɓa, kuma wallahi da dama suna ganewa. Allah ta'ala muke roƙo ya ganar da mu, ya ƙara taimako mu, ya ƙara ɗora mu akan shari'a, ya kuma sa duk abin da za mu ya zamanto dan Allah muke, kuma Allah ta'ala nake roƙo ya karɓa, Allah ta'ala nake so mu sai Allah ya sa mu dace. Wannan juma'a ne, a yau ranar juma'a ce da ya kamata mutane su yawaita wa Annabi salati. Yana daga cikin ranaku masu muhimmanci da idan mutum ya yawaita ma Annabi salati to zai samu ceton manzon Allah ranar alkiyama. Saboda haka Allah muke roƙo ya ba sa mu daga cikin mutanen da za su ringa yawaita ma Annabi salati. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi.